Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Laila tana cewa Jabir, sai yanzu nake ganin da zaman mu kai za mu iya fahimtar juna kafin dawowarka. Nan da muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haka ne, amma gani ne dukkan ku ba ku da lafiya shi yasa. Kaga yanzu maganar muke da mami. Ta ce ya kamata a bani 'yar aiki ne ma. Amma da Asiya za ta amince, da mun koma. Ba komai, idan na yi sati ko kwana 10 zan dawo ganin ku, daga nan sai ku dawo, tunda duk kun huta. To Allah ya kai mu, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya faɗa tare da jin daɗin abin da ta ce. Shiru suka yi dukkaninsu, babu abin faɗa. Muryar ta ƙasa ƙasa ce, to baby, sai an jima. Ta katse wayar. Tunani ya faɗa yanayin zamansu da Asiya da Laila. A yanzu ya gane ba san Laila yake yi ba, kuma baya iya kwatanta adalci tsakaninta da Asiya. Ko ya yi ƙoƙarin ɓoye soyayyar da yake wa Asiya, ta kanta take tona ta. Asiya tana da wani salo na daban da yake rikita masa lissafi. Ya yi niyyar sai ya yi wata 2 zai dawo, amma yanzu kan ba zai iya wata 2 ba ba tare da Asiya ba, da dai Laila ce. Katse tunanin ya yi koma addu'a har suka isa Bauchi. Ta siye musu dukkansu na ya sauka lafiya, sai bayan sallar isha sannan ya kira Asiya video call. Amsawa ta tana sanye da hijab da Muwadda a cinyarta. Shafa kan Muwadda ta ce, Muwadda, kin ga daddy, ki ce hi daddy. Kallon ta Muwadda ta ce, ba daddy ba, yaya ne. Cikin murna ta kalli wayar ta ce, yaya, ina kana? Lafiya lau my angel, ya maminki? Anti, ga ta nan, ta faɗa tana nuna Asiya. Kisan hannunsa ya horar mata, ta kyalkyale da dariya, tana miƙa hannunta cikin wayar. Sake ta Asiya ta ce, maza je ki wurin Ummi, ki taya ta hira, ki je da zuwa miki abinci, kina jin yunwa. Amsawa ta da to, ta fita ɗakin da gudu. Tana fita Asiya ta cire hijabin jikinta, fure ce kawai a jikinta, kwanciya ta rubda ciki, ta dafe hannayenta ta ce, matsalar shine wayar ta yi ƙarama, babu abin da zaka gani. Leƙe yake ta bidiyo call ɗin, kamar zai leƙo wani abin daban ya ce, a'a, hasko min da kyau mana dear, har kin sa na fara haɗiye yawu. Ajiye wayar ta a gabanta ta ce, to yanzu fa kana ganin komai? Sigiratin maganarsa ta fara, alamun sabis ya fara musu tsiya. Haka suka haƙura da kiran ba don sun so ba, ya kira ta a voice. Hira suke suna gudanar da soyayya har sai da ya sanya ta ta yi bacci, sannan ya kira Laila. Amsa masa ta cikin magagin bacci. Hakan ya sa mintuna kaɗan ya katse kiran. A cikin sati guda da ya sai ya kira Asiya sau 10 a rana. Sosai soyayyarsu take ginuwa fiye da yadda Asiya ke tunani. Zumuɗi duk ya kama ta na dawowarsa. Laila kuwa a kowace rana ji take Jabir yana fita da karanta. Laila ya zo mata da yanayi na damuwa. Idan ta zauna ba ta tunanin komai sai rayuwarta da Jabir. Me ya sanya ta kai kanta tun farko wannan rayuwar? Gashi har ta samu ciki da Jabir, in dai ta kira shi sai ta ji busy, alamun yana waya da Asiya. Takan ƙirga lokutan da take kiransa ta ji busy. Wani lokacin sai ya awa yana waya da Asiya, amma ita ko minti 15 baya iyawa. To addu'a ta shiga yi Allah ya zaba mata mafi alkhairi. Kwanan su 10 cif ya ce musu zai zo ganin su. Tattara kayansa suka yi suka koma. Laila ta riga Asiya komawa gida. Mai aikin ta ce ta shigar mata da kaya, ita kuma ta zauna a kafar bene tana jiran Asiya. Tare da Adama Asiya suka koma. Laila na ganin shigowar Asiya ta tare ta cike da fara'a, domin har zuciyarta ta fara cire Asiya a matsayin kishiya. Sannan kwana 10 duk ta rame, ta lalace, ba ta iya cin komai, duk abin da ta kai baki sai ta ji bai kai daɗin abin da Asiya ta bata ba, ko ta ci amansa take yi. Murmushi Asiya ta saki cikin baza ta ji Laila ta rungume ta ba tare da jin komai a ranta ba, ita ma ta runguma Laila. San da dawowa, ya ƙarfin jikinki? Laila ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukan Muwadda. Alhamdulillah, ya naki jikin? Alhamdulillah. Ta sai Laila ne ya kama Asiya, domin daga yanayin ta kasan tana jin jiki. Ta rame sosai har fuskarta ta yi zuru-zuru. Ba wasu gyare-gyare ba ne a gidan nasu. A hankali Laila ta hau benenta da ƙyar ta yi wanka. Ta shirya ta sako wajen Asiya. A kicin ta samu Asiya tana aiki ita da Adama. Sallama ta yi musu ta fara ƙoƙarin taya su aiki. Wuƙa ta ɗauka tana yunƙurin yanka dankalin. Jikinta duk babu ƙwari. A'a Laila, dan Allah ki bar shi ki kwanta ki huta. Kujera ta kama ta zana ta ce, ba na son hawa bene ne.
Kuma na kuna aiki ba zai yi na zaina ina kallon ku ba. Ba komai wallahi. Je ki kwanta a kujera, babu komai. Fita ta yi falon Asiya ta kwanta tana tunanin dawowar Jabir. Cikin ƙanƙanin lokaci Asiya ta gama girki, ta fito da shi ta jejjera. Yar aikin Laila ta sako, Laila ta nuna wa Asiya ita ta ce, "Ga Fatima, ita za ta dinga taya ni aiki. Fatima, kun gaisa ne da Asiya? Ita ce uwar gidan nan." Har ƙasa Fatima ta durƙusa ta gaida Asiya. San ta ce wa Laila ta gama aikin. "Adama, ku je ɗaki ke da Fatima ko?" Amsawa Adama ta cikin ladabi. Sannan ta nufi ɗakin ta tare da Fatima. Suna shiga ta ce, "Jabir wajen ki zai dawo? Anya kuwa? Ai kamar wajen ki ne ko?" Asiya ta faɗa tana lissafawa da hannuwanta. "Ba lissafa zaki fa. Kafin ya tafi a wuri na yake. Kin ga idan ya dawo wajen ki zai zo." Shiru Asiya ta yi domin a ganin ta Laila ta fi buƙatar Jabir a yanzu. Kuma in dai ba yaudarar kanta za ta yi ba, Jabir zai fi buƙatar ta a wannan lokaci. Kiran Adama ce ta zuba musu abinci, Laila kuma ta ce sai Jabir ya dawo. Ana kiran sallar magariba Jabir na isowa gida. Yana ƙofar gida ya kira Laila ya ce gashi nan ya dawo. Kallon Asiya ta yi ta ce, "Asiya ya dawo, tawo mana da shi." "A'a Laila, ki tashi mu je tare, zai fi jin daɗi ya gan mu tare." Lamshe ido Laila ta yi tana jin kishi na taso mata. Matuƙar suka jera tare, to tana tabbacin za ta iya zub da hawaye. Ta san idan Jabir kan Asiya zai sauka. Rigar da siket ne a jikinta English way. Kafaɗar ta ɗaya a sauke, sai wani ɗan zare da ya riƙe hannu. Siket ɗin ya bi jikinta ya zauna, siran da duk ta bayyana. Kanta babu ɗan kwali sai sheƙi yake. Ita ma Lailan ta yi kyau sosai domin ita ma ƙananan kaya ta saka. Duk sun san me mijinsu ke so. Ita doguwar riga ta saka daga sama, saman rigar ta kama ta, ƙirjinta sun bayyana ta saman rigar, da ƙasa kuma ta buɗe. Mara ta a riƙe take saboda na yi zirga-zirga yau. Ki bani na huta, da ni da ke ai duk ɗaya ne, ki sauri yana jira. Ba musu Asiya ta tashi ta fita. A farfajiyar gidan ta same shi da waya a kunne, ga akwati yana ja. Murmushin da ke hana shi zuwa aiki ta saki, ta tsaya cak tana kallon sa. Tafiya ta ɗan fara ƙwari, bata ma fito da sanda ba, amma ba za ta iya sauri ba. Cikin sauri ya nufi inda take tsaye, hannuwa biyu ya sanya ya ɗaga ta sama tare da ciwi da ita cike da murna. Dariya take kamar ƙaramar yarinya har ya sauke ta. Rungume ta yi sosai a jikinsa ya ce, "I miss you, honey." "I miss you too, yaya," ta faɗa tana sake shigewa jikinsa. Wani ƙamshi ke tashi daga jikinsa wanda ya matuƙar burge ta. Da wani ne sai dai ya dawo musu yana tsami. Ɗaga fuskarta yana kallon bakinta. Cikin wata iyar murya ta ce, "Laila na jiran mu." "Na sani amma." Sun kuyawa ya haɗe bakinsu da nasa. Limshe idanu ta tana karɓar abubuwan da yake faruwa. Zuciyarta ta cika da shauƙi. Hannayenta na kan ƙirjinsa tana shafawa. Ganin suna neman shiga wani lokacin yasa ta janye a hankali. Kallon shi ta saki murmushi ta ce, "Mu je, ina Muwadda?" "Muwadda ta yi bacci." Hannunsa ya sanya riƙe ƙugunta ta kwanta a gefen jikinsa. Suna zuwa ɗakin ya sake ta suka shiga. Ba tare da Asiya ta tsaya ba ta shiga ɗakinta ta bar su. Muryar Laila ta jikin cikin kasala ta ce, "Sannu da zuwa." Kafin shaiɗan ya fara mata ƙawanya ta shiga ban ɗaki, dama fitsari za ta yi. Ɗago Laila ya zauna a gefenta jike da tausayawa ya kalle ta ya ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah baby, ka da lafiya?" "Lafiya lau," ya faɗa tare da hugging ɗinta jikinsa. Kwanciya ce a jikinsa har Asiya ta fito. Ƙoƙarin matsawa take, Asiya ta kalle shi ta girgiza kai tare da murmushi alamun ya bar Laila a haka. "It's okay," ya faɗa tare da sake riƙe ta a jikinsa duk da kishi na tasowa Asiya. Amma ta danne ta fara zirga-zirga da ƙaramar sandarta tana gyara wurin da za su ci abinci. Ita kuwa Laila hankalinta na kan Asiya. Duk ƙoƙarinta na ta ga yanayin Asiya yake a wannan time ɗin ta kasa gane komai har Asiya ta gama jera abinci. Tashi Jabir ya shiga ɗaki ya yi wanka ya saka kayansa marasa nauyi ya fito. Zama ya da zafafan matansa suka fara cin abinci yana ba su labarin aikin da suke a can. Laila ta ci abinci sosai har sai ta ji babu sauran space tukun ta bar shi. Suna gama cin abincin sun ɗan hira, Laila ta yi musu sallama ta nufa hanyar fita. Tashi Jabir ya bi ta suka hau bene tare. Zama suka yi a kujera ta kwanta jikin shi. Yunƙurin amai ta fara. Cikin sauri ta fara laliban cingam. Ba zai yi ta amayar da abincin da ta tana jiran cin shi ba. Duk da cingam ɗin da ke bakinta, hakan bai hana aman tasowa ba. Danna aman take tana hawaye saboda takaici. Sake matse ta a jikinsa yana shafa bayanta yana rarrashinta. "Ba na so na yi," ta faɗa tana sake danna aman da ke taso mata. "Babu komai, ki yi baby." "Ai baby, idan na yi aman me zan samu na ci makamancin wannan abincin?" Tana gama magana ta tashi ta yi toilet cikin sauri. Tana amai tana kuka sai duk abin da ta ci ya ƙare. Fitowa ta naɗe kan kujera. Cikin kuka ta ce, "Yunwa nake ji." "To, yunwa kuma?" Gyaɗa kai ta alamar iya ce, "Ko taliya zan dafa miki?" "A'a, ba abincin Asiya da ragowa ba, dan Allah ka karɓo min. Idan ba ta da shi ba zan iya cin komai ba." Amsa ya da to ya sauka cikin sauri. Asiya da Adama na juya abincin a robobi za su sanya a firij.
Kan kafet ɗin ya zauna ya ce, "A firij zaki sa abinci? In kar ya lallace, kaga gobe sai a gyara a bayar." Okay, to zuba wa Laila, kin san jikin nata. Yanzu ta yi amai kuma wai abincin take so. Ayya, to ai ni barkata. Dama ina tunanin ya zan yi da shi wallahi. Hada abincin Asiya ta tana murna za ta rabu da shi. Jabir na kawai Laila zumbar ta miƙe ta fara ci. Sannan ta aika Jabir ya siya mata cingom. Ta yawan abincin sai ta cinye duka, sannan ta samu nutsuwa. Ta sanya cingom ɗinta. Hira suke sama sama, dukkansu ba jin daɗin hirar suke ba. Ita ta kasa tsagewa, shi kuma yana ganin kamar takura masa yake yi. Da rakuɓe da jikinsa mataƙi. Duk soyayya da take masa a baya, kamar bin iska take a wannan lokacin. Tashi ya ganin 9:20 ta yi. Ya mata kisin sannan ya mata sallama ya sauka. A bakin gado ya sami Asiya tana cakala ɗaurinta, ta yi shiga irin riga da zani. Jikin bangon ƙofar ya tsaya tare da ɗaukan Muwadda da ke masa oyoyo. Ya mata kiss a kumatu, tana gogewa yana sake yi, dukkansu dariya suke yi. "Ummi ta bani ƙwai haka," Muwadda ta faɗa tana nuna yatsunta biyu. "Kawai Ummi ta kyauta kuwa, ki ce an gode." "Eh, anti ma ta faɗa ko anti? Ni da Uncle Ashan kuma muka je." Ke ya isa, bana son surutu mara amfani. Ki min shiru, ko wajen Adama za ki je. Kwanciya ta a kafaɗar Jabi ta ce, "Ni da yaya jan kwana." Daga ta Jabir ya haɗa hancinta da nasa ya ce, "No baby, I am sleeping with your mom today. You cannot sleep here." Dariya take ƙirƙilawa tana wuntsila wuntsila da ƙafarta. Cilla ta yake yana tafe ta har suka zauna bakin gado. "Me yasa baki bar ta wurin Adama ba? Ta ki yin bacci shi yasa ta sha baccin yamma, kuma ka dawo bata farka ba, shi yasa da Adama ta kawo ta ta ishe ta nace to bari na bar ta ku sha hirarku. Shine dalilin ki na saka zani kenan?" Ya faɗa tare da kallon Asiya. Dariya ta tace, "Haba dai, ya ta sata na ni wa mijina kwalliya ne? Ta saba ganina da ƙananan kaya. Ai, kuma gara ta saba, kar ta gani a wani gurin ta ga abin sabo. Kawai so nake yau na halar da kai na ga yanda zaka kunce zanin. Da hannu ɗaya zan kwance kuwa, zaki sha mamaki." Tashi Asiya ta ɗauko wasu takardu ta miƙa masa ta ce, "Kafin wadda ta yi bacci, filas ne na makaranta kala-kala na sanya aka samo min da nawa da na Muwadda. Idan ta shiga ita ma kaga abin zai fi mana sauƙi duka. Yaushe zaka koma?" "Kwana 3 zan yi." Kallon sa Asiya ta ce, "A'a, ka cike ya zama huɗu saboda adalci. Gobe idan mun gama abin da zamu yi sai mu je mu fara duba school ɗin tunda lokacin ɗaukan sababbin ɗalibai yayi. Yanzu wacce kake gani zan je?" Karɓar takardun ya ce, "Wacce ce firamare da secondary a haɗe? Idan kuna tare ai zai fi muku sauƙi ko?" Ware masu secondary da firamare ce ta miƙa masa guda uku. Duba su ya ce, "Gobe za mu je mu duba da yardar Allah." Wayar Jabir wadda ta zarar daga aljihunsa har da yunƙurin shiga password. Murmushi ya ce, "Har ta san kan waya haka?" "Eh wallahi, kuma na ji an ce ba a so yaro ya saba da waya haka, shi yasa gara na ce school ɗin duk wani wayanta zai mata amfani. Ni dai so ne a kai ta makaranta mai islamiyya a haɗe, to amma a fara kai ta ta safen, daga baya a canza mata." Buɗe mata wayar ya ta ci gaba da danne danne. Hira suke kan karatun Asiya har 12 wadda babu alamun bacci. Jabir ya ƙabu sai zungurinta yake ta gefe. Karɓar mu wadda ta fita falo, ta kira Adama ta karɓe ta. Yana jin Adama ta yi mata sallama ya fito cikin hanzari ya ɗauke ta cak. Wutsul-wutsul take da ƙafarta, rigar na ɗagewa har suka shiga ɗakin. Zara rigar ya ga baki ɗaya zuba mata ido yana lashe baki. Zara ido ta cikin wasa ce, "Don Allah kar ka cinye ni. Duka ka rage wa Muwadda. Anya kuwa zan iya? Idan ba haka ba kuwa?" Kafin ta karasa yaɗa bakinsu da nata, wani yanayi suka shiga wanda su biyu za su iya fasalta abinsu. "I can see that. Kin gani na yi missing ɗinki," ya faɗa yana kissing ɗin wuyanta yana goge gumin da ke goshinta. Murmushi ta yi masa idan ta arfa ta ce, "Aiko ina nan ma ina cikin missing ɗinka." Jawo ta yi ta dawo saman sai ce, "Haka nake son ji. Idan kin shirya yanzu ma a ƙara." Shafa ƙirjinsa ya ce, "A shirye nake mana. Sai da ƙafafuwa na na buƙatar hutu haka ma ƙwaƙwalwata na 'yan awanni. Amma fa kar ka min ciki, ka san zan fara karatu. Allah ka yi min ciki zan iya zubdawa." "Ba zan miki ba insha Allahu. Tashi mai wanka to." Wanka suka shiga suka gama fatal-fatal da ruwansu suka fito. Fan ta sanya kawai ta rufe jikinta ta kwanta. Kwanciya ya bayan ta yana shafa kirjinta har bacci ya ɗauke su. Washe gari da wasu suka shirya suka fita. Tun makarantar da suka ce ba su yi wa Jabir ba. Hakan yasa suka fara bin gari suna kallon makarantu. Duk makarantar da suka ganta mai kyau su shiga har suka sami wadda ta yi masa. Haɗaɗɗiyar makaranta ce gata da yalwata, wanda katafaren fili ne. Da zarar ka shiga wanda playground na yara. Lilika ne kala-kala a wurin. Gashi an rufe shi ta sama. Ofis ɗin principal suka shiga ana ta yi wa yara interview. Kafin a zo kansu Jabir ya nemi a nuna masa cikin ajujuwa da ɓangaren yara. Classes ɗin sun yi kyau na ɓangaren seniors.
Wata ƙofa suka shiga suka ga daycare ne kamar su Muwadda kenan. Ɗakuna ne guda uku kowanne da gadaje da TV a ciki, da kayan wasa su keke, su mota wanda za su sanya yaro ya sake. Murna Muwadda ta fara tana bin kayan wasan ta cafke har suka fita. A take suka yi su fom suka cike, aka yi wa Asiya interview. Ba su bar wurin ba, aka ce ta samu SS1B. Jabir bai fita ba sai da ya biya kuɗin komi da komi. Kwana biyun da yi sun kusa cinye junansu. Ita kuwa Laila har tsoro take ta koma wurinta. Ta damu sosai domin ta san ba za ta iya sakewa su yi wani abu da ya dace ba. Ta daure ta girki da ƙyar, doya da ƙwai ta soya masa, ta ɗan yi miya, kaɗan ya ci ya zauna yana janta da hira. Ita kuwa hankalinta na can wani wuri. Ganin hankalinta ya ɗauke daga kansa ya sanya ya shammace ta tare da kissing ɗinta. Lamshe ido ta mai da dukkan hankalinta. Sai dai wannan bugun zuciya da wani shauƙi duk babu. Bayan wasu mintuna suka ja domin jan numfashi. Wuyanta ya fara kissing zuwa kafaɗarta, kwata-kwata ta gaza sakin jiki duk ƙoƙarin da take yi. Babu wata soyayyarsa a cikin ranta, babu ɗigon abin da zai wakana next. Kawai hango baya take yi, nadama duk ta ishe ta. Ɗaki suka nufa suka ɗora daga inda suka tsaya. Kwanciya ta kaman wata sanda, ta bar shi yana kiɗansa yana rawarsa. Bayan ya gama ya kalli fuskar ta ya ce, "Baby, me ke faruwa ne da ke haka?" Hawaye ne ya gangara mata fuskar ta, ta ce, "Baby, ka yafe min, wallahi tunanin abin da ne maka ne ya hana ni sukuni. Baby, aure na da kai kusan dole ne maka. Abin da ya faru wannan daren ba laifinka ba ne. Wallahi ni ce ina sane na shafa abin da zai ɗaga maka hankali ya sanya ka kusance ni ko baka so. Ni na kintaci lokacin da mahaifina zai dawo sannan na bar hakan ya kusa aukuwa. Na ci alwashin sai na aure ka komai wuya, amma na fara jin a raina ba mu da ƙaddarar zama da juna baby. Wallahi Asiya ce kaɗai ta dace da kai a matsayin matarka." Shiru ba tare da ya ce komai ba, tuntuni dama ya san da hakan bayan Sale ya masa bayani, kuma har ga Allah ya yafe mata. Ya san gajiya ta da zaman gida shi yasa ta hakan. Kuka ta fara sosai ce, "Na san idan na faɗa maka hakan dama za ka jawo shi na, amma na zaɓi na zauna a tsangwamar ka da zama da haƙƙin ka a kaina. Na san ba za ka yafe min baby." Amma hannu ya sanya ya rufa mata baki tare da share mata hawaye da ɗaya hannu. Murmushi ya ce, "Daɗin rayuwa koyaushe mutum ya kasance mai uzuri. Na miki uzuri baby na, na yarda da ƙaddara. Na haƙura na yafe miki, ni hakan ma na manta da shi a raina. Ke ma ki cire shi kin ji, mu fara tunanin tsara kan rayuwa mai cike da gaskiya da gaskiya da tsoron Allah. Kawai shine mafita." Shiru ta a ranta tana tunanin tsara rayuwar da Jabir ya ƙare. Duk macen da za ta zauna da Jabir kuma ta kalli ƙwayar idonsa a duk lokacin da ya kalli Asiya, to tabbas ba za ta iya zama da Jabir ba. Jabir Asiya kaɗai yake yi wa kallon mace, ita kaɗai yake ma kallon abokiyar rayuwa, ita kaɗai yake muradi. Sai ta fara lissafin rabuwa da Jabir tun wuri, cikinta babu ƙwari, hakan yasa ya ɗauke ta suka nufi ban ɗaki. Wanka suka yi, ɗauko ta ya maida ta, tare da lulluɓe ta yana shafa kanta har ta yi bacci. Washe gari da safe tare suka sauka wurin Asiya, ta gama haɗa breakfast tana jiran su. Sanye ta ga doguwar rigarta, fensil ta bi jikinta ta zauna, ƙaramin ƙugunta ya bayyana, fuskar ta ɗauke ta da make-up ta yi sha da ita. Murmushi ta yayin da Jabir ya nufe ta tare da yi mata kiss a kumatu. Kissing goshinta ya ce, "Kin yi kyau sosai, na gode," ta faɗa tare da kissing ɗin hannunsa. Gaisa suka yi faran-faran da Laila suka fara cin abinci tare duka su uku. Duk yadda Laila ta so kar ta sanya musu ido, hakan ya gagara. Wasu irin sign suke turawa junansu ta ido, su kalli juna su murmushi har ta ƙara cin abinci. Laila shafa cikinta da ya ce, "Asiya, Allah dai ya biya ki, wallahi kina samun ladana. Tiki in dai ba naki na ci ba, baya min daɗi. Sai dai ya ta bani wahala." "Allah sarki, ai ciki ya gaja kan. In dai kina buƙatar wani abu karki min kunya ki sanar min, duk da ban san ko ya sanar miki ba, zan koma makaranta za mu shiga tare da Muwadda. Alhamdulillah ne miki murna. Allah ya ba da ilimi mai amfani ya dafa miki. Kawai dai ki bari ya kunsa miki abin don babu halin karatu da ciki. Ke dai bari fa, ai da zarar ya koma zan je a yi min fulani kafin ya dawo. Tun da karatun nan shekara 3 ne da yardar Allah sai na yi shekara 3. Ai kuwa dai Allah ya taimaka. Ni ko a cikin wadda ya kika da laulayi, musamman amai da tashin zuciya, sai na wani zuciya na na tashi, na rasa inda zan sanya raina. Sai dai ne ta cin cingam. Ni lokacin ginger nake blending na tace na tashan abuna sosai, tana taimaka min wajen ƙwarnafi, sannan bana bari na ci na zauna. Ina kai lomar ƙarshe zan tashi na fara aikace aikace na, ta yadda abincin ma sai na ya kwana 3 ban ci ba, sai dai ruwa da lemu. Allah ya sassauta mana dai Asiya, amma rayuwar mace babu wani abu a cikin ta sai wahala. Idan kina period kina ciwuka, kin yi auren ciwon mara ya tafi sai kuma laulayin ciki. Daga wannan sai naƙuda, kina haihuwa kuma goyo. To, amma ya wata rana za mu mori abin Abin da kika haifa da wahala babu abin da ya kai ki kalle shi kiga yana walwala daɗi. Ki ga mu wadda ban san ciwon haihuwarta ba. Amma ran da na fara ganin ta a cikin kwalba, kai ki ga farin cikin da na shiga. Yau ne na kawo rai duniya. Kai cikin kansa idan ya fara girma, musamman kina zaune kina jin motsinsa, ke kaɗai zaki dinga tsintar kanki a yanayin farin ciki, kina hira da abinki. Ciki fa akwai daɗi da zarar kin wuce wannan lokacin. Kallon su Jabir yake cike da sha'awa da farin ciki, wai wannan matan nasu ne suke hira haka, abinda bai taɓa tunanin zai kasance ba. Hamdala ya a zuciyarsa yana sauraron lecture ɗin Asiya kan ciki da daɗin rainansa. Tashi ya fita, yana fita Laila ta ce, "Wallahi Asiya, ina matuƙar jin kunyarki. Asiya, na cutar da ke ba ƙaramar cutarwa ba. Ta dalili na aurenki har ya fara rawa. Ta dalili na kika fara sanya rashin yardar mijinki a ranki. Asiya, na cutar da ke, kuma ban san da wani abu zan baki haƙuri ba. Yafe min Asiya. A yanzu na gane Jabir ba tsara bane, Jabir naki ne ke kaɗai Asiya." Ɓata rai Asiya ta ce, "Idan kina irin wannan maganar za mu ɓata. Laila, Jabir mijinmu ne, kuma zan yi fatan mu ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin inuwa ɗaya ni da ke. Na fahimci yanzu Laila, mijinmu ya fahimci mu ma mun fahimci juna. Yaya walwala yake idan ya same mu tare. To me yasa zaki fara wata magana? Laila, ni da ke a yanzu za mu iya zama da juna mu taimaki juna. Dan Allah ki daina wannan magana. Muna tare har abada da yarda Allah. Kuma bana so ki mini hawaye, na yafe miki wallahi. Tuntuni kuma har abada. Na gode Asiya, Allah ya bar zumunci. Kuma Allah ya bani ikon biyan ki wannan kyautatawar." Dariya Asiya ta ce, "Amin Laila, duk da ni ladan ki nake so na ci, bai dan ki biya ni ba, amma zan so ke ma ki kyautata min don mu samu ladan duka." Ci gaba suka yi da hirar su gwanin ban sha'awa har azahar ta gabato. Tare suka shiga kicin suka fara girki. Laila ta baza idanu da kunne tana ta kwasar sirrin girki. Ita ko Asiya babu kyashi take faɗa mata. Ba tare da damuwa ba Jabir ya gama kwanakinsa ya tafi ya bar su a gidan. Laila da kanta ta raka Asiya ta yi fulanin. Mamaki Bilki ta ganin su tare, dan Asiya ke mata bayanin zaman da suke yi na kwanciyar hankali. Idan ba su suka faɗa ba, ba mai cewa kishiyoyi ne. Sun burge mutane da ke asibitin sosai. Har wata nas ma na ma matan nasiya su yi koyi da su. Laila ta iya mota, hakan yasa ita ke fita da su ko ina. Har da za su fara zuwa makaranta ta gabato, Asiya da Laila suke zaune suka haɗa wadda suna kala-kala na school. Gyaran gida suka yi. Ranar Monday kuwa da asuba Asiya ta tashi ta fara shirin. 7:30 suna harabar makaranta. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.